Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabir ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa rahotanni na cewa Isra'ila ta amince da sabon tsarin ci gaba da tattaunawa domin cimma yarjejeniyar sako 'yan ƙasarta da aka yi garkuwa da su a Gaza. A jihar Kano, Najeriya, jami'an tsaro sun gana da gwamnatin jihar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da kuma ɓangaren Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. Za mu je kai tsaye Kanan domin jin ƙarin bayani. Dan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya ce an samu koma baya a mulkin jam'iyyar APC idan aka kwatanta da mulkin jam'iyyar sa ta PDP.
Ba za ka haɗa shekarun da PDP ta yi mulki da shekarun da ba ta yi mulki ba. Domin duk koma baya ta kowane fuska na Najeriya a lokacin da PDP ba ta mulki ne aka same shi.
A filinmu na amsoshin takardunku za ku ji ƙarin bayani ne kan kotun hukunta manyan laifuka ta duniya.
Wannan kotu mai hukunta miyagun laifuka ta duniya, ita ba Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa ta ba. Ƙasashe ne ɗiban kansu.
To za kuma mu je fagen wasanni inda Manchester United ta lashe FA Cup bayan da ta yi nasara kan abokiyar hamayyar ta Manchester City, amma kafin nan sai na fara karanto maku labaran duniya. Shugaban Zelensky ya yi tar da mummunan hari ta sama da Rasha ta kai a wani babban shagon sayar da kayayyaki da ke cike makil da jama'a a Kharkiv. Hukumomi sun ce akalla mutum biyu ne suka rasu yayin da sama da 30 suka jikkata a harin da aka kai yau Asabar. Shugaba Zelensky ya buƙaci ƙawayensa na Turai da su ƙara aika wa Ukraine jiragen yaƙi da za su riƙa kare sararin samaniyar ƙasar. Rahotanni na cewa Isra'ila ta amince da sabon tsarin ci gaba da tattaunawa domin cimma yarjejeniyar sako 'yan ƙasar ta da aka yi garkuwa da su a Gaza. Kafar yada labaran Isra'ila ta ce hakan na zuwa ne bayan tattaunawar da aka yi tsakanin babban jami'in leƙen asiri na Isra'ila da shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka da kuma Firaministan ƙasar Qatar a birnin Paris.
A senior Palestinian official told the BBC that Hamas was willing.
Wakilin BBC ya ce jami'in Falastinu ya ce Hamas ta ce a shirye take da ta amince da tayin duk wata sabuwar tattaunawa. Ministocin kuɗi na ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya wato G7 sun roƙi Isra'ila da kada ta katse hudar bankuna tsakaninta da hukumomin Falasɗinu. A farkon makon nan ne ministan kuɗi na Isra'ila Bezalel Smotrich ya yi barazanar soke harkokin banki da ke baiwa Falasɗinawa damar biyan kusan dala biliyan 8 na kayayyakin da ake shigarwa da su duk shekara daga Isra'ila. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Indiya sun ce sama da mutum 20 ne suka mutu sakamakon wutar da ta tashi a wani wajen shaƙatawa a jihar Gujarat. Lamarin ya faru ne a yau Asabar a lokacin da wajen ke cike da yara da matasa.
Rescue teams managed to save many people. They've been
Wakiliyar BBC ta ce masu aikin ceto sun yi nasarar ceto mutane da dama, sai dai ana fargabar adadin waɗanda suka mutu zai iya ƙaruwa. Wani ɗan jaridar ƙasar Masar zai shigar da ma'aikatar harkokin cikin gida ta Isra'ila ƙara bayan da ta wallafa hoton shi a cikin jerin kwamandojin Hamas da ake nema ruwa a jallo. Ma'aikatar ta yi kuskuren wallafa hoton ɗan jaridar Muhammad Shabana a madadin kwamandan Hamas na Rafa wanda sunansu ya zo ɗaya da ɗan jaridar. To ƙarshen labaran duniyar kinan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar bari mu faro shirin daga Najeriya, inda a jihar Kano jami'an tsaro suka gana da jami'an gwamnatin jihar da kuma Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a ɓangare ɗaya, sannan kuma suka gana da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero a ɗayan ɓangaren. Wannan dai na zuwa ne bayan da Aminu Ado Bayero tare da rakiyar waɗansu magoya bayansa suka koma Kano kuma ya sauka a gidan sarki na Nasarawa. Sannan shi kuma Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya shiga gidan sarkin Kano ta ƙofar kudu tare da rakiyar gwamnan Kano da makarraban gwamnati. Gwamnatin Kano ta ba da umarnin kama Aminu Ado Bayero. Su kuma 'yan sanda sun ce za su tabbatar da umarnin kotu tare da samar da cikakken tsaro a jihar. To kai tsaye muna tare da wakilinmu na Kanan Zaharaddin Lawan. Zaharaddin, yanzu wani hali ake ciki?
To Rabi'atu, halin da ake ciki dai kura ta lafa saboda jama'a suna ci gaba da harkokinsu, babu wani abu na tashin hankali za a iya cewa a dukkan ɓangarorin biyu. A fadar sarkin Kano, musamman a nan ƙofar kudu, akwai jami'an tsaro da jama'a waɗanda suka yi dafifi tun farar safiya suna ta ci gaba da harkokinsu, ana shiga ana fita. Kuma bayanan da na tattaro na cewa jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da jami'an farin kaya na DSS da civil defense da sauransu sun yi wata wato ganawa kashi-kashi, inda bayan taron manema labarai da aka yi tun da safe suka yi wata ganawa da gwamnatin Kano, amma ba a samu wani cikakken bayanin abin da suka tattauna ba. Hasali ma lokacin da na je a gidan gwamnati domin na ga wani hali ake ciki, saboda an ce suna can, ba mu gansu ba, balle mu samu wani wanda zai mana ƙarin bayani. Kuma kin san tun da safe ne shi gwamnan Kano ya ba da umarnin cewa a kama Sarki Aminu Ado Bayero, kuma ko da tuntuɓi 'yan sanda kan wannan umarni, sai kwamishinan 'yan sanda ya ce har zuwa lokacin da suka kira taron manema labarai wannan umarni bai je kan teburinsu ba. Sannan a gefe guda kuma bayanai na cewa kwamishinan 'yan sanda da sauran su jami'an tsaron sun je gidan sarkin Kanan, inda a nan suka gana da shi sarkin Kanan Muhammadu Sanusi na biyu da gwamna da kuma sauran wasu makadabai. A ɗaya gefen kuma aka gana da shi ma Sarki Aminu Ado Bayero, sarki na 15. Amma dai har zuwa yanzu babu wani cikakken bayani na abubuwan da suka tattauna. Sannan rahotanni suna cewa daga yanzu a kowane lokaci shi ma ana cewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi taron manema labarai, sai dai har yanzu ba a sanar da takamaimai wannan lokaci ne zai gana da 'yan jarida ba. Ko makarabansa har yanzu suna nan cikin gidan sarkin Kano din a nan ƙofar kudu, yayin da su ma kuma can a ɗaya ɓangaren Aminu Ado Bayero da kuma wato makarabansu su ma suna nan a zaune, kuma jami'an tsaro sun tattare kowane ɓangare.
To Zaharaddin, da farko an waye gari da Sarki Muhammadu Sanusi a gidan sarkin Kano, sannan shi ma sarkin Kano na 15 wato Aminu Ado Bayero a gari a gidan sarki na Nasarawa. Yanzu wani hali ake ciki akan wannan abu?
Eh to har yanzu zuwa wani lokaci dai kowane ɓangare ya ja tunga, inda shi Sarki Muhammadu Sanusi yake cikin gidan sarkin Kano na ƙofar kudu tare da jami'an gwamnati, shi kuma Sarki Aminu Ado Bayero yake can gidan sarki na ƙofar Nasarawa da sauran magoya bayansa.
To ya ake cikin maganar yanayin tsaro?
To yanayin tsaro lalle akwai shi sosai, musamman a muhimman wurare na kowane ɓangare da suka zauna din. Kuma wani abu da na lura da shi ma musamman kamar a gidan sarki nan ƙofar kudu, har da jami'an karota waɗanda suke taimakawa wajen tabbatar da cewa ba a samu wani tashin hankali ba.
To me ƙungiyoyi da sauran jama'a ke cewa akan wannan lamari?
Kungiyoyi da dama suna ta fitar da sanarwa da manyan mutane haka, kuma ta kafafen sada zumunta idan aka duba za ki ga cewa mutane suna ta bayyana mabambantan ra'ayoyi, inda wasu ke cewa wannan al'amari ba al'amari ne da za a sa ƙarfi ko nuna fushi da wani abu, abu ne da ya kamata a tsaya a sasanta, a kalli wato maslaha ta al'umma, inda tsohon shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shi ma ya fidda sanarwa yana cewa yana hakurkutar da kowane ɓangare da kiran shugabanni a kai zuciya nesa. Majalisar malamai ma ta Kano ta nuna damuwa akan wani al'amari. Haka ita ma ƙungiyar lauyoyi ta reshen jihar Kano ta fitar da sanarwa inda take cewa a tsaya a kalli tsagwaron abin da doka ta ce akan dokar masarautu.
To mun gode
Zaharaddin. Kowa ya kalli iyakar abin da doka ta bashi dama.
To mun gode Zaharaddin Lawan kenan daga Kano. To masu mu sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Buhari Muhammad Fage.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wani sabon shirin na amsoshin takardunku tare da ni Buhari Muhammad Fage. To ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye shirin zai fara da tambayar da ta fito daga hannun Usman Abba da ke jihar Kano, wanda ya ce da Allah BBC ku tambaye muni, wai wace kotu ce kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC? To domin amsa wannan tambaya taka, abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Farfesa Muktar Umar Bunza, malami a sashen nazarin tarihi da lamuran ƙasa da ƙasa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Wannan kotu mai hukunta miyagun laifuka ta duniya, ita ba Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa ta ba. Ƙasashe ne ɗiba kansu, farko ƙasa 120 suka haɗu a Rome a 17 ga watan 7 na 1998, ma'ana 1998, suka ga ya kamata a ce waccan kotun ta koli ta duniya tana yin hukunci tsakanin ƙasa da ƙasa. Ba a kai mata hukuncin mutum guda kamar ni ko kai in mun yi mugun laifi. Amma akwai buƙatar kenan in ana iya hukunta ƙasa, to ya za a kenan hukunta mutum guda wanda ba ƙasa ba? To wannan ita kuma wannan kotu mai hukunta mai yin hukunci ga miyagun laifuka, ita kuma ba ta hukunta ƙasa da ƙasa, tana hukunta ɗaiɗaikun jama'a, ko da ko shugaban ƙasa ne ko kwamandan sojoji ko wani mutum a duk inda yake. Bayan sun aminta, to sai ƙasashe suka fara ma'ana ratifying, ma'ana a sa hannu na yarjejeniya, a nuna an amince an shigo ƙarƙashin wannan ƙuduri. Saboda in ƙasa bata shigo ta sa hannu ga wannan ƙudurin na kafa wannan kotu mai hukunta manyan laifuka ba ko miyagun laifuka, abinda wannan kotu ta yi bai shahuwanta. Ba zai shahi abinda 'yan ƙasar ta suka yi ba, in dai ba sun yi shi kila wata ƙasa wadda adda ta sa hannu a cikin wannan ƙudurin ba. Wannan idan muka duba manyan ƙasashe guda uku da waɗansu ƙasashe guda uku, kusan su kaɗai ne yanzu a duniya waɗanda ba su sa hannu suka rattaba ga agreement ɗin wannan ICC ba. Kuma unfortunately akwai irin America ba ta sa hannu ba, China ba ta sa hannu ba, Rasha ba ta sa hannu ba. Cikin ƙasashe saura, Libya ba ta sa hannu ba, Iraki ba ta sa hannu ba, sannan Isra'ila ba ta sa hannu ba.
To da yake shi mai tambaya yana tambaya kan kotun hukunta mayan laifuka ta ICC ne, yana son ya san ya ake samo alƙalanta.
Ita ICC alƙalanta tana da alƙali guda 18 ne. Cikin 18 ɗin nan aka cire guda uku, su suke yin, su ne shugabanni, to ma'ana da shugaba da mataimakin shugaba na ɗaya da mataimakin shugaba na su. Wannan ƙasashen da suka kafa wannan ƙungiya da ake ce ma Assembly of State Parties, dama suna haɗuwa shekara-shekara su yi review ko kuma su yi bitan abin da kotun take ciki da abin take buƙata da budget ɗinta da sauransu.
Mai tambaya yana son ya san wa yake biyan albashin alƙalan wannan kotun.
Biyan albashi ko tafiyar da ita gaba ɗai nauyi ne na waɗannan ƙasashen nan. To akwai irin wani haɗaka da ake bayarwa ko wani shekara, ana kiran shi contribution. Ko ta ƙasa tana ba da wani kaso da aka yanka domin tafiyar da.
Kamar ya menene matsayin hukuncin wannan kotun ta hukunta mai laifuka ta duniya? Yana da tasiri akan kowa, duk wanda ta yanke ma hukunci za a zartar a kansa?
Eh, gaskiya kamar yadda muka ambata cewa ƙasashe suna sa hannu, to duk ƙasar da ta sa hannu ga wannan, duk abin da aka yanke hukunci ya shahi duk wanda yake cikin wannan ƙasar nata, ko kuma in wannan ƙasar mai laifi ya zo ya yi laifi, kamar misali a ce Najeriya ta sa hannu a cikin wannan kotu ta ICC a shekarar 2001, ma'ana 2001. So ita Najeriya in wani nata ko shugaban ƙasa ko wani mutum ya yi laifi, kaga wannan laifin yana hawa kansa. Ko kuma a ce wani ya zo nan Najeriya ya yi irin wannan laifin, kaga yana hawa kansa. Saboda haka wannan in ta yi hukunci, hukuncin yana nan daram kuma ana zartar da shi.
Kamar irin ƙasashen Amurka da Isra'ila da ba su saka hannu ga yarjejeniyar kafa wannan kotun ba, za a iya cewa kuma haka, tare da haka kotun na da hurumin hukunta wanda ya aikata laifi a cikin waɗannan ƙasashen?
Eh, to in har wanda ya yi laifi ɗan ƙasar da ainihin tassa hannu ne, to in ita waccan ƙasar ba ta da ƙarfin hukunta shi ga abin da ya aikata, wannan kotu ta duniya tana ainihin hukunta shi. Kamar misalin wannan issue na Netanyahu ko abin da ya kama da shi, ai ta lura ita Palestine, State of Palestine, ta sa hannu a cikin wannan kudurin na wannan kotu. Saboda haka wanda ya shigo wannan ƙasar ya yi wannan cin zarafin, ainihin hukunci zai hau kansa.
Shin ko idan wannan kotun ta yi hukunci ana iya ɗaukaka ƙara?
Eh to, wato tsarin ita kotun ya ba da dama na idan aka yi hukunci, wanda aka tuhumta ko aka yanke masa hukunci yana da wurin da zai ɗaukaka ƙara. Amma bambancin ta da sauran kotuna shine nan cikinta za ka yi appeal, ba wata kotu za ka fita ka je abin nan ka fita daga wannan ICC zuwa wata kotu ba, a cikinta ne.
To tambaya kuma ta biyu a cikin shirin ta fito ne daga Sultan Yahuza Gagarawa, wanda ya ce BBC, don Allah ku yi mini bayani wanne ne harajin da ake cewa VAT a turance, wato harajin da ake ƙarawa kayayyaki. To Sultan, Allah ya sa kana gefen akwatin rediyonka, kuma domin amsa wannan tambaya na tuntuɓi Farfesa Amina Abubakar Ismail ta sashen nazarin tattalin arziki da ke Jami'ar Bayero a jihar Kano.
Abin da ake nufi da harajin ba haraji ne wanda gwamnati ta ɗora a kan kayayyakin da aka sarrafa a cikin gida ko kuma wasu ayyuka wanda aka gudanar don biyan buƙatar al'umma. Harajin ba tsaya akan kayan masarufi ba ne, har da irin waɗannan ayyukan kamar kaga har hasken wutan lantarki suna biyan ba. Duk wasu abin da suke cikin gida aka sarrafa su aka gudanar da su, gwamnati ta ɗora musu wannan haraji.
Gwamnati ce take karɓar wannan haraji daga wajen mutane ko yaya abin yake?
Eh, gwamnati ce take karɓar harajin, amma ba daga gun mutane kai tsaye ba, daga kamfanonin da suka sarrafa kayayyakin.
To kenan yanzu duk sauƙin farashi akwai wannan harajin a ciki?
Ƙwarai kuwa, inda za ka duba receipt na wasu kamar supermarket, in ka je suka baka receipt za ka ga sun sa VAT a ƙarƙashi. Kaga supermarket ba ma su suke producing ba, amma saboda su suke sai da kayan su za a haɗa. To su ba duk wani business ko in ce duk wata masana'anta da take saye da sayarwa akwai wannan VAT ɗin ta hannunsa, gwamnati ta yi rajista masa rajista.
Mai tambayar ya yi tambaya ta ƙarshe ce, a Najeriya ne kawai ake biyan wannan haraji ko kuma ko ina ne a duniya?
A ba Najeriya ba ce kaɗai, ai Najeriya ma kawo mata aka yi, ai da babu shi. To a 90s aka yi introducing ɗinta, through 1992 ta fara aiki. A ƙasashen da suka ci gaba ma ana karɓar wannan harajin.
Thomas saurare, a madadin duka waɗanda aka ji muryoyinsu da kuma abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza. Ni Buhari Muhammad Fage nake cewa mu sake saduwa a cikin wani sabon shirin na amsoshin takardunku.
To madalla, to yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 12 a Najeriya da Nijar. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar maku da shirin dare daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filin gane mini hanya. Najeriya ta cimma wani babban abin tarihi inda mulkin demokuraɗiyyar ƙasar wanda ta faro a 1999 ya cika shekara 25 kai tsaye ba tare da katsewa ba. Albarkacin wannan gagarumar nasara, BBC ta tattauna da wasu jigajigan 'yan siyasar Najeriya don jin shin riba aka ƙirga ko akasin haka. To a yau za mu fara gabatar muku da jerin hirarrakin nan da zantawar da editan mu Aliyu Abdullahi Tankwai da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar. Aliyu dai ya fara ne da tambayar sa ko a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, a gaskiya zan ce kusan ta biya, domin menene dama ainihin niyyar shine mu dawo da demokradiyya. Demokradiyya ɗin nan kuma kasan mananta dawo da 'yancin ɗan adam. Ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama in dai ba karya doka ba. Sannan ko ya zaɓi shugabanni ba zai ji tsoro ya ba su shawara ko kuma ya tsawanta musu ba da sauransu, domin a samu ci gaba. Ai shi ne manufan demokradiyya ko? To in kuma shi ne manufan demokradiyya, sai in ce kwalliya ta biya.
To amma wanda zai ce yancin da kake magana, a lokuta da dama mutane an hana su zanga-zanga ta lumana, an hana su faɗin albarkacin bakinsu. A tsawon wannan lokacin waɗansu an kama su ma saboda sun faɗi ra'ayinsu. Baka ganin cewar kamar ana gudu ana susan baya, akwai yancin a gefe ɗaya amma a ɗaya gefen kuma ba yancin sosai?
A to wannan abin da ake cewa tuntuɓe kenan wani lokaci idan ana tafiya cikin lafiya ko lumana akan samu tuntuɓe. A gaskiya in dai a zamaninmu za mu tashi mu yi zanga-zanga mu nuna cewa ba mu bukatan sojoji, ban ga dalilin da zai hana 'yan Najeriya, musamman ma yanzu matasa, ban ga dalilin da zai hana su su ce su zanga-zanga in ba su son abin da gwamnati ta yi ko kuma ba ta amince da shi ba da sauransu. Ni a nawa ganin kamar matasan Najeriya na yanzu gaskiya ba su ɗauki demokradiyya kamar wani abu ba ne wanda za su tashi su yi faɗa a kai domin su samu ingantaccen.
Ko don sun zo an riga an gama gwagwarmaya an kori sojoji.
Sun gama, an gama gwagwarmaya. Irin mu mun sha wahala, an kore mu, mun gudu, waɗansu mu an ɗaure mu, waɗansu mu an kashe mu da sauransu. Duk waɗannan ba su ji ba, ba su gani ba. Don haka sun zo sun samu demokradiyya a kwance haka kawai. Don haka
Kana ga wato kamar matasan ba su da jajircewa yadda ya
ba jajircewa a gaskiya. Bari baka misali, bayan da aka wuce zaɓen da ya wuce ɗin nan, ai na fita mun yi zanga-zanga. Zato na idan matasa sun ga muna zanga-zanga za su bi mu. A ƙarshen ba wani wanda ya bi mu.
To baka ganin cewar watakila dan 'yan jam'iyyar ku ne suka yi, watakila 'yan jam'iyya mai mulki su murna suke yi bayan zaɓen, shi yasa ba su shiga zanga-zanga?
To ai rashin gaskiya rashin gaskiya ne, ko kana mulki ko baka mulki, rashin gaskiya rashin gaskiya, rashin adalci rashin adalci ne.
A cikin shekaru 25 nan da aka yi ana demokradiyya, shekara 16 daga ciki jam'iyyar ku ta PDP ita ce ta yi. Wasu na ganin cewar idan akwai matsala a yau, jam'iyyar ku ita ce ta sa tubalin haka. Waɗansu na ganin cewar kun taka rawar gani iya naku amma bai isa ba.
A to in waɗansu sun ce an taka rawan gani amma bai isa ba, ina nasu rawan ɗin? Abinda za ka lura, ba za ka haɗa shekarun da PDP ta yi mulki da shekarun da ba ta yi mulki ba. Domin duk koma baya ta kowane fuska na Najeriya a lokacin da PDP ba ta mulki ne aka same shi.
Idan ka faɗa haka wani zai iya ce ma ba haka ba ne, tunda a cikin PDP aka samu Boko Haram, aka samu 'yan matsaloli na tsaro da sauransu.
Farkon Boko Haram, yes, a jam'iyyar PDP ne. Amma me yasa wanda suka gaji jam'iyyar PDP ba su yi maganin ta ba? Ai Boko Haram ta fara ne 2001 muna ofis, kuma a Yobe ta fara. Kuma muka kira jami'an shugabanni su muka ce in ba ku je kun kwantar da wannan ba za mu kore ku. Suka je suka kwantar da shi. Bayan mun tafi ne ai ta sake dawowa.
Amma duk cikin jam'iyyar ku ce.
Duk cikin jam'iyyar mu. Yes.
To amma baka ganin cewar kamar yadda na ce idan aka duba tsawon lokaci ba za ku ce kun wanke kanku cewar matsalolin da ake ciki PDP
To ai ba gwamnatin da za ta ce ta yi mulki cikin mulkin ta duk ba samu wani matsala ko ba. Ana samun ci gaba, ana samun matsala. Wannan haka rayuwa yake.
Amma ka ce jam'iyyar APC kamar yanzu duk ci koma bayan da aka samu ita ta jawo, kamar me kake nufi akan haka?
Mu ɗauki tattalin arzikin ƙasa. Ka sani lokacin da PDP take mulki, Najeriya ita take kowane ƙasa a Afirka arziki. Yau ina muke? Namba 4 muke, da kuma namba 1 muke.
To kana nufin kamar manufofin APC ne suka jefa Najeriya?
APC suka jefa mu wannan masifa mana, sai an faɗa maka.
Amma su suna ganin cewar sun ɗauki shawarwari, shi shugaban ƙasa mai ci yanzu yana cewa da manufa ta alheri ya yi waɗannan matakan, kuma yana tunanin cewar zai fitar da Najeriya daga wannan ƙangin ta yin amfani da manufofin sannan.
Manufofin sannan ai akwai kamanni da namu manufofin, amma yadda aka aiwata su inda aka samu bambanci kenan. Ai ni ma na ce batun cire tallafi za mu yi shi, kuma ai lokacin da muke ma mulkin mun yi shi, amma yadda muka yi shi sai da muka zauna da duk ma'aikatan Najeriya da sauran waɗanda suke da kasuwanci da sauran, sai da muka zauna da su, ga abin da muke so mu yi, menene shawara, me kuke so a yi muku. In ka tuna da farko lokacin da muka cire subsidy, ina vice president, Sai da ma'aikata suka zauna suka ce, to in kuna so ku cire, muna so ku saya mana motoci, buses na transport, muna so ku ƙara mana kuɗi a kaza, muna so ku ƙara mana, sai da muka yi duk waɗannan tukun.
Wato kana ga inda an ce an tattauna da ɓangarori da dama kafin a cire tallafin da ka goyi bayan manufar.
Daban-daban, abin da ya kamata kenan. Kwarai da gaske, ai abin da ya kamata a yi kenan, ba mulkin soja bane ai.
Amma yanzu sun ce za su shigo da
Shine me ma'anar demokuraɗiyya din.
Amma sun ce za su shigo da bas-bas ɗin nan da sauransu, za su ƙara kuɗin
Ai su ya kamata a yi tukun ma kafin ma a ce kafin ma a ce an ƙara kuɗin mai.
za a ƙara albashin ma'aikata da sauransu.
Yes. An yi ne? Ba wanda aka yi ko da yi.
Amma suna kai sun ce suna tattaunawa da sauransu, sun kafa kwamitoci, ba ka ganin cewa
Sai an yi ne ai.
To yanzu muka koma kan tsaro ɗinnan, yanzu ana ta maganar 'yan bindiga, bandits ɗinnan da sauransu da suka yi ta'addabar jama'a. Wani zai ce demokradiyyar ma babu amfaninta yanzu, tunda cewar shekaru 25 da ba bandits, da ba Boko Haram lokacin sojoji, amma yanzu gashi an zaɓi shugabanni kuma duk ga waɗannan matsalolin. Wani zai ce kawai shi bai ma ga amfanin demokradiyyar ba.
To a nan a gaskiya zan ba shugabannin demokuraɗiyya laifi. Ai da muna da sojojin kuma ba a samu wannan ba, ya danganta da shugabanci na shugabancin 'yan siyasa a gaskiya. Ni dai kam ina shugaban ƙasa, ba zan zauna in ga abin da ke faruwa in bar shugaban ko sojoji ne ko shugaban 'yan sanda su yi wannan ba. Ba zai yiwu ba dai ni ba dai sai dai wani.
Wato ka amince a kan cewar 'yan siyasa sun gaza wajen tabbatar da tsaron 'yan Najeriya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kai kana goyon baya misali a zauna a tattauna da waɗannan 'yan bindiga ɗin, ko kawai a buɗe musu wuta?
Kana iya amfani da duk hanyoyin guda biyu, da tattaunawa da buɗe wuta. In aka yi ƙoƙari a tattauna a samu fahimtar juna, domin a samu zaman lafiya, su ma a su samu zaman lafiya, su samu abin yi, fine. In kuma ba su yarda ba, suna so a buɗe wuta, shikenan sai a buɗe.
To a siyasance, bayan an yi zaɓukan 2023, ka yi wa jam'iyyar PDP takara, sakamako ya zo wanda zuciyarka ba ta so ba, magoya bayan ka ba su so haka ba. To amma sai aka ɗauka watakila za ka ɗan yi shiru ka koma baya. Sai aka ga cewar har yanzu kamar da ku ake damawa ɗinnan, har yanzu kuna nan tsindim. Kamar akwai wata manufa ce watakila da za.
Sojoji ma sun yi da mu sun bar mu bari civilian. In ma wani yana tunanin akwai za mu koma baya domin mu bar mu ga rashin gaskiya da rashin adalci da ake yi wa jama'a, to watakila mafarki yake.
Alhaji Atiku Abubakar kenan, tsohon mataimakin shugaban Najeriya. Yanzu kuma sai fagen wasanni. To a yammacin nan ne Manchester United ta lashe FA Cup bayan da ta yi nasara akan Manchester City da ci 2-1. Kai tsaye kuma ina tare da Muhammad Abdu. To Muhammad Abdu, ko me wannan nasara ta Man U ke nufi?
To, Rabia, kin san ita Manchester United ta ɗauki fansa kan aboki hamayya ta wadda a bare ita ma ta doke ta 2-1 ta lashe kofi na bakwai, kuma wannan shine wasa na uku da suka buga a kakan nan, inda City ta je ta ci 3-0 ita, sannan kuma 3-1 wato a Ultra, ko in ce 3-0 a Old Trafford, 3-1 ita har. Saboda haka ta samu dama da ta lashe shi wannan kofi, kuma karan farko da aka doke mai riƙe da kofin. Arsenal tana da 14, sai Manchester 13, Liverpool, Chelsea da Tottenham kowanne takwas takwas.
Na'am, to ya za a auna ƙwazon ƙungiyoyin birnin Man City a kakar nan?
To kin san ita Manchester City za ta bikin lashe kofin Premier na bana, amma a bara guda uku ta ɗauka, ga Premier, ga FA, ga Champions League, amma a bana ta kare da guda ɗaya. Manchester United a bara League Cup ta ɗauka, Carabao Cup, amma yanzu gashi ta ɗauki wannan kofi, kin ga ta samu ita ci gaba kenan. Kuma wannan ya bada dama guda huɗu, Manchester City, Arsenal, Liverpool.
Duka 'yan Manchester, ƙungiyoyin Manchester.
A wayanda za su je su wakilci Ingila kenan a gasar Champions League a baɗi.
Na'am.
Manchester City, Arsenal da Liverpool da Aston Villa za su je Champions League, yayin da Tottenham wacce ta yi ta biyar a teburi da Chelsea. Tottenham kai tsaye za ta je gasar wato Europa, ita ma Manchester Europa, sai Chelsea za ta je Conference League, saboda haka Newcastle ba za ta je ba a abadin Allah kai mu.
To a gaishe ka Muhammad Abdu, masu mu a ci gaba da kasancewa tare da mu a shirye-shiryenmu na gaba. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, a madadin Fatahu Muhammad, suna na Rabi'atu Kabirinka nake cewa mu kwana lafiya.